Shugaba Bola Tinubu ya miƙa ragamar jagorancin ƙungiyar ECOWAS ga shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada a ƙarshen makon nan bayan kammala wa'adi na biyu na shugabancin ƙungiyar. ECOWAS ko kuma CEDEAO, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. An kafa ta ne a shekarar 1975 domin ƙarfafa haɗin kai da ci gaban tattalin arziki da inganta hulɗa da zamantakewar al'ummar ƙasashen yankin. Ƙasashe 15 ne suka haɗa wannan ƙungiya. Sai dai bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Mali, Burkina Faso da Nijar, ƙasashen sun sanar da ficewa daga ƙungiyar. Duk da cewa ECOWAS ta yi ta roƙonsu su dawo, amma ƙasashen ba su amsa kiran ba, wanda hakan ya sa ƙasashen suka tashi daga 15 suka koma 12. Shugaban gwamnatin ƙasashen ECOWAS na gudanar da wa'adin mulki na shekara ɗaya, wanda ke juyawa kowace shekara tsakanin shugabannin ƙasashen mambobin. Ƙungiyar tana da hukuma wadda shugaban ECOWAS ke zaɓen shugabanta duk bayan shekaru 4, sai kuma majalisar ECOWAS da mambobinta ke zaɓen kakakin majalisar duk bayan shekaru 4. A wannan shekarar ne ƙungiyar ECOWAS ta cika shekaru 50 da kafuwa. Wane fata za ku yi wa shugaban ECOWAS Julius Maada? Ku sa mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.